Wanda yake aiki a airport, wanda suke controlling din wannan tower ɗin, ya ce da ya nuna masa kamar a cikin wani glass, wani tabarau haka, jiragen da suke sararin samaniya, suke kan hanyoyi daban-daban, masu zuwa Abuja, masu zuwa Kano, masu zuwa Lagos, masu zuwa ina ne. Ya ce wallahi da ya gansu a sama suna yawo, ya ce da kasan tsuntsaye, yadda kasan tsuntsaye, wannan yayi wannan, wannan yayi wannan, wannan, amma ba su haɗuwa da junansu. Ai baka taɓa jin jirgi ya karo a sama ba ai. Ya ce wannan abu ya bashi mamaki. Gashi na a zahiri a na'ura yana ganin su, ashe su haka suke zaune suna ganin su a na'ura. In za a ɗan samu ɗan kuskure kankani, wani jirgin zai kusa da wani, kamar da ake a mota, kaji wani ya yi guga, to suna gaya ma mai tuka jirgin, ce a kaɗan ƙara ja kaɗan mita, ja mita ɗaya, kar ku yi guga da wani, sai ɗan ja mita kaɗan. Allahu akbar ɗaya. A yanzu ka koma su mota suna wannan ko? Kai kana ganin kana kan hanyar daidai. Yanzu wannan farin layin da ake sa a tsakiya, an wani mai mota taka wannan farin layin, to ai ka san dole sai ka dan motsa kaɗan, in ba ko za ku yi gugan juna. To su haka suke gani a na'ura a jiragen da suke tafiya a sama. Shi sa masu jirgin suke communicating da su, ka ƙara ɗagawa sama, ka ƙara ɗaga. In kana cikin jirgin sama za ga suna wannan. Idan jirgi zai tayi, su za su gaya masa, ka yi tafiya akan mita kaza, idan ka zo guri kaza sai su ce masa ka ƙara mita kaza, ƙara yin sama. Kai da ke cikin jirgin ma kana ji, ƙara yin sama, ka je 1000 meters, 1000, 1000, ƙara, ƙara sama, isama, isama. Allahu akbar, Allahu akbar. Akwai lokacin da za mu je Ethiopia daga nan zuwa Saudiya, da muka shiga dajin nan na daga Borno zuwa Chadi, sai aka gaya ma pilot ɗin ya yi sama ko 1020 meters ne, sai kai jirgin yana sama, yana sama, yana sama. To shi ne ke tambayin wani cikin ma'aikatan jirgin, na shiga abin da na ji ke faruwa, sai ce ai wannan dajin ka san akwai harbe-harbe da ake yi, akwai harbe-harbe, ana so jirgi ya nisa inda cikin kuskure masu wasa da bindiga ba za su harbe shi ba, saboda daji ne mai haɗari. Shi da wannan daji ne mai haɗari. To sai da muka wuce Chadi gaba ɗaya, sannan sai shi to yanzu mun shiga Sudan. Saboda haka sai jirgi ya ɗan dawo ya ƙasa, ya ƙasa, sannan sai kuma ke tafiya akan yadda ya kamata. Jama'a, wannan ba ƙaramar aya ba ce. Saboda haka wanda ya saba shiga jirgi zai baka labari fiye da wannan. Saboda haka akwai hanyoyi a sama. Akwai as-sama'u zatul hubuk, akwai as-sama'u zatul buruj, akwai as-sama'u zatul tariq, was-sama'i wat tariq, akwai at-tariq. Was-sama'i zatul buruj, al-buruj shi kuma shine wanda yake nuna musu tafiyar rana da wata, shine wanda wannan masu kalandan suke amfani da shi, a ce maka rana za ta faɗi ƙarfe kaza, za ta tashi lokaci kaza. Shine ake ce masa ilmul falak, ilimin falaki. Akwai wanda suke da wannan ilimin, za ka je ya ce maka rana za ta fito ƙarfe kaza, za ta faɗi ƙarfe kaza, za ta zo tsakiya ƙarfe kaza, lokacin azahar zai kama ƙarfe kaza, rana za ta faɗi ƙarfe kaza, za a sha ruwa ƙarfe kaza a ƙasa kaza. Ai gashi kullum muna ji ko? To su ne alburucin kenan, alburucin kenan. Saboda haka ilimin da shafi sama guda biyu ne, guda ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau. Na sanin lokaci da tafiyar rana da wata, wannan mai kyau ne, shine na kalanda ɗin nan da muke gani, shine na agogo. Amma ilimin da suke ma ilmin nujum da bokaye suke amfani da shi, Su gaya maka cewa aljanunka suna gabas, aljanunka suna yamma, taurarinka suna haskawa. Wannan duk shirka ce, shirka ce. Wayan kana samu sai a ce tauraronka ne yake haskawa. Wannan shirka ce. Ba wanda yake da tauraro jama'a. Ba ni da tauraro, malam mai jan baki bai da tauraro, kuma ba wanda yake tauraro. Amma da yake mutane sun kutsa cikin ɗaukan abin da sauƙi, sai ka ji mutum ya ce maka ai tauraron ka ba ne yana haskawa. Kuskure ne jama'a, mu daina wannan. Don haka hanyoyin da ke cikin sararin samaniya hanyoyi ne wanda suke kamar da malamai suka ce har duniya ta ƙare ba za a iya gano su gaba ɗaya ba. Yanzu ka kula cewa kullum ƙara bincike ake aiko, ana gano abubuwa. Kullum ƙara bincike a sararin samaniya ana ƙara gano abubuwa. Amma aka ɗauki shekara ɗaya aka sake wani binciken, sai an sake samu wani abun kuma daban. To Allah ka ba mu ikon jin tsoronka. Was sama'i zatul hubuk. Sai ce innakum lafi qawlin mukhtalif. Yace ku makiya Allah, makiya alqur'ani, kun tsaya kun ma kasa ba da suna guda ɗaya da za ku ba mu alqur'ani ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗansu ce masa ai boka ne, wasu ce masa mahaukaci, ku ce masa matsafi, ku ce a wani mutum ne ke ba shi labarin tatsuniyar baya, gizo da koki. Allah ce kun ma kasa tsayawa ku san irin sukan da za ku yi guda ɗaya, saboda ƙiyayya ta yawa. Ka sai idan ƙiyayya ta yawa sai a rasa sunan ma da za a ba mutum. Idan mutum gani ki kaman ya kama kai halaka ka ne ma kawai, sai faɗi wannan ya gabe yi ba, ya faɗi wannan ya gabe yi ba. Eh, to haka suka dinga yi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To tin Allah ce kuna ta maganganu daban-daban, sai ya ce yi ufaku anhu man ufik, kuna ta ƙarya, wanda zai karɓi ƙarya sai karɓi ƙarya daga wajenku. Wani an ce masa mahaukaci ne sai tafi akan mahaukacin ne, an ce matsafi ne sai tafi akan matsafin ne. An kasa gane wace ƙarya za a yi ƙwaya ɗaya a ɓata sunan Alƙur'ani ko a ɓata sunan Annabi Muhammad sallallahu wasallama. Sai Allah ce ƙutilal kharrasun, Allah ya tsine ma masu tsaya suna ƙirƙiro ƙarya suna danganta ma Ƙur'ani ko suna dangantawa Annabi Muhammad sallallahu wasallama. Ko mutum ne ba a son ka ƙirƙiro ƙarya ka yi ta narka masa saboda ƙiyayya, ka rasa ma irin sunan da za ka bashi, ka ce masa wannan, ka ce masa wannan, ka ce masa wannan saboda ƙiyayya. Musulunci ya hana wannan. Ballantana Alƙur'ani, ballantana Annabi Muhammad sallallahu wasallama. Sai ce allazina hum fi ghamratin sahun, waɗanda suka kasance wato sun shagala ga su da bakin jahilci, ga bakin jahilci, ga shi kuma sun shagala da lalle ne sai sun ƙirƙiro ƙarya sun danganta ga mutumin. Yasa idan ana ƙinka ba za a iya baka uzuri ba. Ku ɗauki misalin abin da ke faruwa a Bauchi a yanzu ko? Tsakanin Malam Idris da sauran masu ɗariƙu a kan maganan da ya kwanan nan cewa ba a neman taimako a gurin kowa sai gurin Allah, ko gurin manzan Allah ba a neman taimako. Ai hazo ya mutse ko? Hazo ya mutse. To kaga daman suna da matsala da shi. To yana faɗin wannan sai aka ce ai shi kenan ya ce baya son annabi.
Ya ce ba a neman taimako gurin annabi, to shi ba ya neman ceto kenan, tunda shi ba ya neman taimako gurin annabi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu, ga wani ya ce ba ruwansa da annabi. An kana duba social media kwana biyu na mulaka ta gani kenan, har aka ce za a yi muƙabala, ya ce a zo a yi, kuma kowa ya ji yadda abin yake, kuma sai ce a'a, to me a cikin abin da ya faɗa? In aka sa maka bidiyon ka je abin da ya faɗa ɗin, sai ka rasa domin abin jayayya a ciki. To shine malamai, manya malamai suka ce to lalle ya nuna kasan nan har yanzu mutane fa akwai sauran aiki ba. Akwai wanda ba sa iya bambance tsakanin haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi. Ashe zama bai same mu ba, zama bai same mu ba. Irin maguzancin da aka dinga yi a da can, ba a san bambanci tsakanin wato iyaye da kakanni da Ubangiji ba. To yanzu har yanzu akwai sauran wannan matsalar. Ya sai mutum rantse da iyayensa da kakanninsa, in an yi magana hankali ya tashi. To yanzu shi ne abin da yake faruwa. Shi sa wani hadisi yake da matuƙar muhimmanci, ko satin da ya wuce na karanta mana shi a nan, da manzala sama ce addinu an-nasiha. Ya ce addini shine sanin haƙƙi guda biyar. Abinda annabi ga sahabbai kenan. An da na kai addini to ka san haƙƙi guda biyar. Qulna liman, suka ce nawa haƙoƙon wala mu sani? Yace lillahi, haƙƙin Allah. Inda za ka yi musulunci to sai ka san wanne ne haƙƙin Allah, wanne ne wanda ba nashi ba. Sai ce wa likitabihi, da littafinsa, sai ka san haƙƙin littafinsa. A kansa ne muka huɗu ba satin da ya wuce ko? Sanin haƙƙin littafin Allah guda biyar, sai ka koyi karanta shi, ka iya karanta shi. Wannan dole ne a matsayinka na musulmi. Dole ne sai ka koyi yadda ake karanta Qur'ani, kana karanta Qur'ani. Ba za ta Qur'ani yana gefe kana gefe, ba za ta yi ba. An da za ka ansa sunan musulmi ba za ta yi ba. Sannan na biyu kuma sai ana gyara ma kurakurai na karatun, sai ana gyara maka ta yadda za ka dinga karantawa daidai da abin da aka faɗa. Sannan na uku sai kana sanin fassaran abin da Ƙur'ani yake cewa, don saƙo ne aka kawo maka. Ba za ta yi ba ka san saƙon da Allah ya aiko ba kuma ka ci gaba da zama musulmi, ba za ta yi ba. Sannan na huɗu sai ka haddace ko da aya ko da sura biyu ne a ciki ko uku, don ba za ta yi baka haddace komai na Qur'ani wanda za ka sallah da shi ba. Tunda ba za ka ɗauki Qur'ani duk sanda za ka yi sallah kana dubawa ba, dole ka samu waɗansu surori ka haddace. Sannan na biyar, dole ka bi umarnin da aka ce maka Qur'ani. In an ce kai kaza ka yi, in an ce kai kaza ka bar kaza ka bari. To shine ka ba mu Qur'ani haƙƙinsa. To sai aka ce haƙƙi na uku wa li rasulihi, haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wanne ne haƙƙin manzon Allah sama, wanne ne haƙƙin Allah? In baka san su ba sai ka ɗauki haƙƙin manzon Allah sama ka ba ma Allah, ko ka ɗauki haƙƙin Allah ka sauko da shi ka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka ce na huɗu haƙƙin shugabanni. Shugabanni, duk wanda yake shugabanka, menene haƙƙinsa a kanka? Mace ga mijinta, menene haƙƙin mijinta a kanta? Dole mace ta san wannan. Ɗa ga mahaifinsa ko ga iyayensa, dole sai ya san menene haƙƙin mahaifinsa don ya ba shi haƙƙinsa. In ba ka ba Allah ba zai bar shi ba. Limaminka a masallaci shugabanka ne, in za a yi sallah dole ka san haƙƙinsa a kanka. In ya ce ka gyara sahu, ganin dama ne ko tilas ne? Tilas ne in ka san haƙƙi. In ya ce ka ɗauki abin da ka ɗauki hankalinka, tilas ne ko ganin dama ne? An ya in bai ruku ba kai ruku'i, dole ne sai ka jira shi ko za ka riga shi? An ka riga shi ruku'i akwai sallah? An ka riga shi sujjada akwai sallah? An ka riga shi kabaran harama akwai sallah? An ka riga shi yin sallama akwai sallah?
Dole sai ka yi masa biyayya. In dai kana so Allah karɓi sallah din, sai ka masa biyayya. Shugabanka ne, shugabanka na gari, sai ka masa biyayya. Dole ne sai ka masa biyayya. Shugabanka ne na kabilarka, sai ka masa biyayya, sai ka masa biyayya. Kai Bahaushe ne, a ga sarkinku ne, sarkin Hausawa. A kai Ibra ne, ga sarkin Ibra. Kai Igala ne, ga sarkin Igala. Dole sai ka musu biyayya don ya kare muku mutuncin kabilarku a cikin sauran jama'a. Ba mun yana karatun kwanaki ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi haka yake zama a Madina da shugabannin kabilan nan, Ausu da Khazraj suna kusa da shi. Wata rana wani saurayi a masallaci, gashi da ƙoƙari, bai aure ba. Manzo da sama ce, kai kana da aure kuwa? Yace ban da aure. Ce kai dan wani kabila ne? Yace dan kabila kaza ne. Je ka samu sarkin ku ka ce na ce su sai da za su maka aure, ka kare mutuncinka, kar ka je ka aikata abin da ba daidai ba. A ji a ce mu ya je ya aikata zina, aka same shi aka ce ai dan kabila kaza ne, ya ja musu zuban mutunci ko bai ja ba? Ya ja musu. In dai kabilar ta san mutuncin kanta, to ba za ta yadda wani ɗan kabilar ya zama mata da mutunci ba. A taɓa ku labari a nan garin a masallaci, wani ya miƙe zai bara, ya ce ni ɗan ƙabila kaza ne, na shiga wani yanayi. Kan yi gama, ‘yan ƙabilan sun rakice, sun yi waje da shi, sun yi waje da shi. Aka ɗauke shi aka yi gaba da shi. Ka ce wani irin zubar da mutunci na wannan? Ba ka tambaya ka ce akwai ɗan ƙabila kaza a masallacin nan, a haɗa ka da mutum ɗaya ya kai ka gurin 'yan ƙabilar su saurare ka, su ji mai matsala ka, su warware maka, sai ka zo ka miƙe a masallaci ka tona mana asiri. Allah sarki malam Bahaushe, Allah sarki malam Bahaushe. Shi malam Bahaushe wannan ya dame shi. Idan mai bara a masallaci ya miƙe ya yi bara, ko a masallaci ko a kasuwa ko a kan titi ko a ƙofan coci ko a garejin mota, kashi 98 ko da tara za ka samu Bahaushe ne. Ko na yi kuskure ne? Saboda shi dama bai shirya mai kare mutuncin ƙabilarsa ba, dama shi bai shirya ma wannan ba. Roƙo da tumasanci nashi ne. A je kofin gidan alhaji a baje taburma, a yi ta ba da labari, ya bi su da naira 200. Shi da bai ɗauki da kare mutuncinsa ba. Ya wanke kafarsa ya zo kofin gidan mutum sallama da shi, ya ce da Allah matarsa ce ta haihu, bai da ragon suna. Daman shi wannan a gurinsa ba matsala ba ce, bai yi shirin kare mutuncinsa ba. Amma duk sauran ƙabilun da muke da su, akwai mai yin haka? Eh? Ba mai yin haka. Zai wahala wani ya zo kofin gidanka ya maka sallama ya ce da kai an min haihuwa, ba da kuɗin ragon suna, ba da kaza. Zai wahala wani maka wannan. Saboda kare mutuncin kabila dole ne, musulunci yana son shi, musulunci yana son shi, domin shi ne daraja da ɗaukakan ku a cikin sauran jama'a, a cikin sauran ƙabilun. Amma kuka zubar da mutuncinku, sai a waye gari ba ku da mutunci a cikin sauran ƙabilun. Haka abin da ya shafi gaskiya, haka abin da ya shafi cika alkawari, duk ana yin sa don a kare mutuncin ƙabila. Wannan musulunci ya yarda da shi kuma yana aiki da shi. To saboda haka ana so mutum ya zama na yana kula da wannan janibin. To shi ne Allah Maɗaukaki subhanahu ta'ala yake magana game da masu shagaltuwa da aikin jahilci. Ƙarashin wancan hadithi shine na huɗu, muna magana kan na huɗu, shine haƙƙin shugaba. Dole a samu shugaba na gari wanda zai kare mutuncin gari gaba ɗaya. Duk abin da ya taso na gwamnati ne, na menene, shi ne za wakilci garin, da shi za a je a yi magana. Shi kuma ya kira waɗanda ya kamata na shugabannin ƙabilu da ƙananan shugabanni na ƙarƙashinsa, a yi shawara a game za a yi na garin.
Za a yau garin titi, za a kawo garin wuta, wani abu ya faru a garin, haƙƙinsa ne sai an je an gaya mishi, sai an zauna da shi, sai ya kira mutanensa an ji shawararsu. Dole ne a ba shi magabanni wannan haƙƙi nasu, dole ne a zamantakewa na musulunci. Shi ne mazala ce sai ka san wannan, ba za ka zauna a gari ka ce ba ruwanka da shugaban garin ba, ba za ta yi ba. Ba za ka zauna a gida ka ce ba ruwanka da shugaban gidan ba. Saboda ba za ka zauna a kasuwa ka ce ba ruwanka da shugaban kasuwan ba, abin da ga dama shi za ka yi, ba za ta yi ba. A musulunci ba a yin wannan. Dole shugabannin za ce a'a, masu kaya daga nan zuwa can a kwashe, ba mu yadda aka saka kaya a gurin nan ba. Karka ce kai ne dan saurin taurin kai, ka ce kai za ka kasa. Inda aka ce kar ka yi, ka ce kai nan za ka yi. In an ce kar a fita, ka ce kai za ka fita. In an ce kada a zauna, ka ce kai za ka zauna. To baka fahimci zaman musulunci ba, baka san zaman musulunci ba. Dole ne biyayya ga shugabanni. Da nake ba misali da ƙasar Saudiya, ka je Saudiya ka gani, in an ginda ya layi ba mai wucewa. Amma kai dan Afirka, wai isa ne kai a gurinka ka karya doka, isa ne a gurinka ka karya doka, isa ne a gurinka. A cikin masallacin harami ga askarawa sun, in za ka sa darduma ce a igaba, amma sai ga wani sa ya, in ka gairu wani mutanenmu ne sai sa sai haka, shi ba zai bi doka ba, shi ba zai bi doka ba. Bin doka kuma wajibi ne. Wani sai ce maka ta ba dokar Allah ba ne, saboda jahilci bai san kuma suna aiki da dokokin a ƙarƙashin umarnin Allah ɗin ba ne. Na biyar na ƙarshe shine haƙuƙuwan ɗaiɗaikun mutane. Annabi ce duk wanda zai addini musulunci to sai ya san haƙuƙuwan nan guda biyar. Haƙuƙuwan ɗaiɗaikun mutane. Mutane ba za ka musu awon awo ɗaya ba, ba za ka musu kuɗin goro ba. Kowane mutum da matsayinsa, da matsayinsa. Wannan mahaifinka ne, wannan mahaifiyarka ce, wannan yayanka ne, wannan ƙaninka ne, wannan maƙocinka ne, wannan abokin karatunka ne, wannan abokin zamanka a kasuwa ne, wannan abokin tafiyanka ne a cikin mota. Kowane mutum yana da nasa matsayi na musamman. To shi ne aka ce kowa sai ka ba shi haƙƙinsa, kowa sai kai mu'amala da shi ta inda za ka ba shi haƙƙinsa. To in kuka yi wannan sai ku yi addini mai kyau kuma ku zauna lafiya. To kaga idan aka waye gari har yanzu musulmai ba za su yi bambance tsakanin haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah fa sallallahu alaihi, to ashe kaga malamai aiki ya same su, aiki ya same su. Dole sai an koma an ci gaba da yin wa'azi don a wayar da kai. To muna fatan Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu. Ƙarshen ayoyinmu sai Allah ya ce yas'aluna ayyana yawmuddin, wai tambaya suke ma wai yaushe ne za tashin alkiyama din. Allah ya ce abin da suke tambaya kenan, yaushe ne za tashin alkiyama? To ka ce musu yawmuhum ala nari yuftanuna, ran da aka sa su a cikin wuta ana musu azaba, to wannan ita ce ran tashin alkiyama. Kun ga irin tambayan da suka yi ko da irin ansan da aka ba su ko, yaushe ne ma tashin alkiyaman? Allah ce ki kuke tambaya, to ka gaya musu ran da aka sa su a wuta ana musu azaba da wuta ita ce ran tashin alkiyama. Kaga wannan ana nuna musu kiyamar su a gurinsu ba za ta musu daɗi ba. Allah tsare, Allah tsare mu. Sai ce a ce musu zuqu fitnatakum, ku ɗanɗani fitinar da kuka ja ma kanku. Hadha alladhi kuntum bihi tasta'jiluna, ga wuta kuna cikinta. Wannan shine abin da kuke ta gaggawa har kuna tambaya yaushe ne, yaushe ne, yaushe ne. To ga ta nan Ku ji da ita. Allah maɗaukaki ya tsare mu ya kare mu. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.